Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya, wannan bidiyo na shirya shi ne musamman saboda wani babban al'amari da na gani wanda ba za mu iya yin shiru a kansa ba. Shine akwai wata yarinya fasika, akwai wata fasika da ta bayyana da ake kira Safara'u. Tana yin abubuwa na zubar da ƙima ga addinin Musulunci, a ce kawai musulmi ne yake yin abubuwan da take yi. Tana yin abubuwa kuma tana bayyana laifuka, tana ado da laifuka, tana yin duk abin da ta ga dama na baɗala da fasikanci. Amma abin mamaki, wai sai aka ganta ta fito tana iƙirarin cewa masu zaginta su daina zaginta, ita fa ba jahila ba ce ba, domin tana da hadda Alƙur'ani. Ma'ana wai ita mahaddaciyar Alƙur'ani ce izu 60. Saboda haka ita ba jahila ba ce, tana da ilimi. To a nan na shirya wannan bidiyon, kuma ina fatan duk wanda ya samu dama ya kai wannan saƙon zuwa gare ta, ta zo ta gani kuma ta amsa wannan ƙalubalen da zan wulla mata. Na ƙalubalance ta, zan kuma ƙalubalance ta yanzu kowa ya ji, duniya ta ji, akan ƙaryata ta kan cewa ita mahaddaciya Alƙur'ani ce, duk da ban santa ba. Amma kafin nan ga wani saƙo da nake so na isar muku. Ya ‘yan uwa, ku sani, kan mutum ya haumanci zuciyarku, ya wawantar da ku, ya yi ihamin zuciyarku, ya ce shi mahaddacin Alƙur'ani ne yake yin kaza, yake yin kaza. To, mu ɗauka cewa eh, mahaddacin Alƙur'ani ne. To, me wannan yake so ya nuna? Kai a matsayinka na musulmi, mahaddacin Alƙur'ani ya fito yana irin abubuwa na baɗala da fasikanci da rashin mutunci. To kamata ya yi a ce kar ma 'yan uwanmu wanda ba musulmai ba su gane cewa wannan mahaddacin Alƙur'ani ne. Domin idan suka gane mahaddacin Alƙur'ani ne yake wannan abun, ya zubar da ƙima da daraja ta Alƙur'ani ɗin. Ya kwatanta musu cewa ashe Alƙur'anin ma ba komai ba ne ba, ashe mahaddata Alƙur'anin ma duk irinsu ne, ko kuma aƙalla ya lura cewa ashe ma Alƙur'anin bai hana irin waɗannan abubuwan da ga mahaddacinsa yana yi ba. Domin inda Alƙur'anin ya hana, mahaddacinsa shi ya kamata a fara gani ya hannu. To sai aka game, sai aka ga cewa ga abubuwan duk da wasu karuwai da duk marasa mutunci suke yi, mahaddacin Alƙur'ani yana yi. To a nan na ɗaya kenan. Na biyu, kafin na wulla wancan ƙalubalen, ina so mutane su sani cewa idan ma ke mahaddaciyar Alƙur'ani ce, sai me? Ai shaiɗan ma ba jahili ba ne ba. Ke wannan magana da kika faɗi ita take gwada cewa ke tantagaryar jahila ce. Ke a fasikan ma ba da ilimi kika ga fasikancin ba, ke da jahilci kika ga. Ai shaiɗan ma ai ba jahili ba ne ba. Shaiɗan mai ilimi ne mai zurfi, kuma ilimin ba na wasa ba. Ina so ki san wannan. Saboda haka kina da ilimi, ke haddace Alƙur'ani ce, kin haddace kaza, kin haddace kaza, wannan shine me? Wannan ba hujja bace ba. Amma ƙalubalen da nake so na wulla miki kuma a nan, nake kuma kira ga dukkan wanda ya ji wannan bidiyon ya sharing ɗinsa zuwa kowane group na WhatsApp da duk inda zai tura shi, dan saƙon ya je ta amsa wannan ƙalubalen. Ta faɗa, na karanta, zan nuna muku rubutunta yanzu. Zan kafe muku rubutunta ku karanta. A maganarta da aka kwafo aka rubuta cewa ni mahaddaciya Alƙur'ani ce tun daga Baƙara zuwa Nasi, maimakon ma ta ce tun daga Fatiha zuwa Nasi, wai ta ce tun daga Baƙara zuwa Nasi. Yadda ta ji ana faɗi a gari kenan. To, Alƙur'ani dai ya fara ne daga Fatiha zuwa Nasi, haka aka jeranta shi, ba daga Baƙara zuwa Nasi ba. Jahila, Na ɗaya. Na biyu, ta ce duk ayar da aka ja mata a cikin Alƙur'ani, to sai ta ƙarasa ta. To a nan nake cewa ƙarya kike yi. Ki fito kina yin TikTok, ina yin TikTok, in ma ba za mu haɗu face to face ba. Ki fito mu haɗa live, na ringa jan ayar kina ƙarasawa. Idan na ja guri 10 kika ƙarasa, to kin amsa shaidar cewa kina da hadda Alƙur'ani. Muddin ku kika yi wannan, muddin kika amsa wannan ƙalubalen kuma kika cinye, to jama'a ta zama shaida. Jama'a su zama me? Su zama shaida akan abubuwa guda biyu. Na farko shine zan taya ki yaɗa wannan sanarwar da kika yi ta cewa ke mahaddaciya Alƙur'ani ce, zan zama shaida, lauyanki a social media da zai tabbatar wa duniya cewa ke mahaddaciya Alƙur'ani ce. Kuma zan dawo in mara miki baya in ga irin wannan sana'ar taki. Dan na san ƙarya kike yi, ki amsa dan ki ƙure ni. Wannan duka a ƙarƙashin na ɗaya ne. Abu na biyu, idan kika amsa wannan ƙalubalen, idan me? Idan kika amsa wannan ƙalubalen, to na yi miki alƙawarin cewa daga yanzu ba za mu ƙara sukan sana'arki ba, kuma zan taya ki yaƙi da masu sukan sana'arki, kuma zan taya ki ba da kariya ga wannan sana'ar taki. Ya ‘yan uwa, Alƙur'ani ba abin wasa ba ne ba, ko shakka babu yana hana mahaddacinsa wasu abubuwa da yawa. Akwai abin da kwata-kwata kana kallo ka san bai yi kama da mahaddacin Alƙur'ani a ce yana aikatawa ba. Don haka wannan abin da ta faɗi, ina da yaƙini ƙarya take yi. Babu ƙamshi na Alƙur'ani a tare da ita. Babu danshi na hadda Alƙur'ani a jikinta. Ƙarya take. Kuma wannan abin da kika yi, zubar da ƙimar addini ce. Na dama ke addini ba shi ne ma a gabanki, bai kamata ma an gaya miki wannan magana ba. Ke zubar da ƙimar addini a gunki dama wannan ita ce ma sana'ar. To ina tabbatar muke cewa ke la'antacciya ce, tsinanniya ce, wacce Allah ya tsinewa, wacce kuma Annabi ya ce idan muka ganta mu tsine mata, mu ce Allah ya tsine mata. Ba wai ina tsine miki ba ne. A'a, sa ni aka yi. Mun karanta a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai kasance a ƙarshen zamani an samu mata waɗanda suke shiga ta tsiraici kuma suke koyar da ita, suke rangwaɗe-rangwaɗe, wanda ke rawa ma kike yi ba tafiyar karye-karye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin waɗannan duk inda kuka gansu ku tsine musu, dama tsinannu ne, kuma wallahi ko ƙanshin aljanna ba sa ji, tare da cewa ƙanshin aljanna ana jin sa tun daga ratar tafiya mai nisa. Saboda haka ke tsinanniya ce. Wannan Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ke tsinanniya ce. Kuma zub da ƙima ta addininmu ne irin ki tsinanniya ki fito kina gaya wa jahilai da gama gari waɗanda ba musulmi ba cewa ke mahaddaciya Alƙur'ani ce. Za ki sa a raina Alƙur'ani, a ɗauka baya hana irin abin da kike yi. Kuma ina so ki sani, kar ki manta da abin da na gaya miki cewa shaiɗan ma ya fi ki ilimi. Wannan ba hujja ba ce. Wannan a taƙaice shine Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga sharrin shaiɗan, wanda dukkan yake yin munanan ayyuka kuma yake jinsa a matsayin aibu, a matsayin abin kunya, a matsayin ba daidai ba, a matsayin abin Allah ya sa ya daina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye shi, ya sa ya daina. Ubangiji ya yafe mar wanda ya a baya, Allah ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya da mu gabaki ɗaya. Wanda kuɗi yake yin laifuka da saɓan Allah, ya ɗauke su a matsayin ado, ba a matsayin abin nadama ba, abin alfahari, abin ma burgewa, abin ya nemi ɗaukaka da su, abin ya koyar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙasƙantar da shi, ya ƙasƙantar da sana'ar tashi. Allah Maɗaukakin Sarki Kuma ya tsare musulmai daga sharrinsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya ƴan uwa, dukkan wanda yake bako a wannan channel, muna roƙonsa da ya danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan zai taimaka mana sosai ƙwarai da gaske. Muna ta sanarwa akan wannan saboda sabon channel ne. Akwai karatuttuka daban-daban da muka fara a wannan channel ɗin, amma don kan bidiyon ya tsayi ba sai na ambace su ba. Wanda yake iya ciki zai ringa gani da abubuwa da suka shafi rayuwa. Don haka dai a taƙaice muna roƙon dukkan baƙi da suka zo za su wuce su danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.